Barkanmu da haɗuwa a wannan course wanda za mu fara na YouTube, wanda za mu fara tun daga farko har ƙarshe. So ina mai sanar da ku cewa ni Abba 4K Tech ni ne zan ɗauke ku tun daga farkon wannan course na YouTube har zuwa ƙarshe. Kamar yadda muka sani, kwasa-kwasan nan guda biyar ne, amma yanzu za mu fara da na YouTube. Kuma ga wasu abubuwa da ya kamata ku sani akan wannan course ɗin da za mu fara tun daga farkon sa har ƙarshe. Abu na farko da ya kamata ka sani shine wannan course ɗin da za mu yi, wanda suke guda biyar ne, amma yanzu za mu fara da na YouTube, za mu yi shi ne ga baki ɗayansa a online. Kuma inda muka zaɓi za mu yi amfani da koyar da course ɗin nan shine ta hanyar amfani da WhatsApp. So amma ta hanyar amfani da WhatsApp, yadda course ɗin nan zai kasance shine duk sanda muka tashi za mu ɗora bidiyon mu already a online, za mu ɗauko wannan bidiyon, za mu ɗauko link ɗin bidiyon, za mu turo muku ta WhatsApp, wanda already daman kuna cikin group ko class na inda za a koyar da ku wannan course ɗin. Don haka za a turo wannan link ɗin, kowa zai danna kan wannan link na bidiyo da aka turo, mutum ya je ya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Abubuwan da ya kamata ku sani duk lokacin da kuka zo za ku kalli bidiyo, na farko dai daman za ku danna ku shiga ku kalli bidiyon. Bayan kun kalli bidiyon, akwai abubuwan da ya kamata ku sani shine, na farko dai duk bidiyon da muka ɗora muku a cikin darasin da muke yi ko a course ɗin da muke yi, za ku ga daga farkonta za mu muku bayani akan darasin da za mu yi a lokacin. Bayan mun gama muku bayani a kai, a ƙarshen course ɗin kuma za mu yi muku tambayoyi aƙalla guda biyu ko uku, za mu ba ku dama ku amsa domin mu tabbatar kun fahimci wannan course ɗin ko wannan darasin da muka yi na ranar kafin mu tafi darasi na gaba. Sannan idan mutum ya kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe na darasin da aka yi na ranar, idan da gurin da bai fahimta ba ko bai gane ba, so yana da hanyoyi guda biyu da zai iya min magana kai tsaye kafin mu tafi darasi na gaba, a tabbatar ya iya kafin a shiga. Shine hanya ta farko, zai iya tuntuɓa ta kai tsaye ta hanyar amfani da WhatsApp, ma'ana ya turo min, duk wani wanda yake course ɗin ya turo min da saƙo na cewar guri kaza ban gane ba, ko ya kira ni ta WhatsApp ɗin, ko ya turo min da saƙon murya ko ta rubutu, ya faɗi inda bai gane ba, don hakan ba shi amsa privately, ma'ana da ni da tsakanin ni da shi. Idan kuma misali ma a lokacin yake so, yana cikin kallon bidiyon ne, ya tsaida bidiyon, yake so ya fahimci wani guri bai gane me ake nufi ba, to kai tsaye zai iya kira na ta offline, wanda wayata ko da yaushe tana kunne. Inda bai gane ba zai iya tambaya ta, ya faɗi ga abin da bai gane ba, ni kuma in bashi amsa har ya fahimci gurin, sannan sai mu ci gaba. Shine. Sannan abin da ya kamata ku sani, wannan course ɗin course ne wanda za a yi shi gabaki ɗaya da yaren Hausa, babu wani yare ko maganar Turanci a ciki. Komai za a koyar da ku da yaren Hausa ne, sannan ta hanya mafi sauƙi da za ku fahimta. So wannan shine kusan abubuwan da ya kamata ku sani akan wannan course ɗin. Yawwa, shine hanyar da za mu koyar da ku ta hanyar amfani da WhatsApp ne. Za mu turo muku da link na bidiyo, za ka danna ka buɗe ka kalla. Idan ka kalla za ka yi magana, sannan sai a baka amsar da baka gane ba. Sannan kuma duk wanda aka yi mata tambaya a ƙarshen bidiyon ta cikin group ɗin ko personally, zai kira ni ya bani amsar tambayar da aka yi a ƙarshen darasin, domin mu tabbatar kowanne ya fahimta, sannan sai mu ɗora a gaba. Kuma course ɗin zai kasance kullum za mu ɗora bidiyo har sai mun gama da course na farko, sannan sai mu ɗan tafi hutu kaɗan, mu ɗan ba da wasa ƙwaƙwalwa a course ɗin da muka yi, mu tabbatar kowa ya fahimta, sannan sai mu tafi course na biyu har zuwa na biyar ɗin. So wannan shine kusan a dunƙule abubuwan da ya kamata ku sani akan wannan course ɗin da za mu yi na YouTube tun daga farkonsa har ƙarshe. Allah ya taimake mu, ina fatan kowa ya ji daɗin course ɗin.